Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Kamar yadda muka alƙawari cewa za mu ci gaba da bayani kan abin da ya shafi jagora, shugaba. Mun yi bayani kan siffofin jagora, yanzu kuma mun shigo abin da yake halayen jagora. Wani hali ya kamata ya kasance da shi? Halayen da yake so ya kamata ya kasance da shi suna da yawa, amma za mu yi nuni zuwa ga muhimmai guda uku ko huɗu, iyakacin abin da ya sauka. Idan ukun ya sauka, shi kenan za mu yi magana kan guda uku. Sauran bayanai kuma ya zamanto suna cikin faɗaɗawa ga masu sauraro da kuma tambayoyi da za a iya amsowa, da za a iya turowa ta site ɗinmu in Allah ya so, wanda muke fatan sa gina shi, wato fara shi sanyawa cikinsa nan gaba ba da jimawa ba. Shugaba, kamar yadda muka ce, a matsayinsa na jagora, kuma jagoran kowane irin abu ne, matakin farko shine ana son ya zama mai rahama. A koma bahasinmu na irfani za a ji bayani kan rahama da muka kawo. A can mun yi maganar rahamaniyar Ubangiji da faɗinta. To ana son shugaba shi ma ya zamanto yana da rahama, ya zamanto sura ce ta Ubangiji subhanahu ta'ala shi a bayan ƙasa, ta hannunsa rahamar Ubangiji ta tabbata akan bayansa. Shi yasa ma za mu ga musulunci yana cewa wahfid janahaka lil mu'minin, ka kaskantar da fukafikinka, ma'ana ka tausasa, ka tausaya. Hafidul jina yana nufin tausasawa ga muminai. Muminai su ne jama'arsa da take tare da shi. Ko wani shugaba yana da jama'a da ta imani da shi. Jama'ar Najeriya baki ɗayansu suna da wanda suka imani da shi. A musulunci wanda suka imani da manzon rahama su ne musulmi, mabiyansa, wanda suka yadda da umarninsa. Shi yasa wa hafid janahaka lil mu'minin. Imani kalma ce mai faɗi da take iya shafar kowane fage, kuma kowane fage da abin da ya dace da shi. Wayanda suka imani da shugabancin mutum sun zama muminai dangane da shi, sun imani da shi. Saboda haka sai ya tausaya musu. Saboda haka kowane jagora haƙƙi ne kansa ya tausaya wa al'umma da ta imani da shi. Zama ga game da manzon rahama, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. Wata aya tana cewa kuma fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam fadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Afwa, tausayawa, jin kai, rahama. Alhubbu fillah faridatun wal bughdu fillah faridatun. Tausayawa mutum saboda Allah, da kinsa saboda Allah, da sansa saboda Allah, dukkanin su wajibi ne, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya daga manzon rahama sallallahu alaihi wa ali. Imam Sadiq jikansa imami na shida na Ahlul yana cewa kullu man lam yuhib ala din wa lam yubghid ala din fala dina la. Duk wanda bai so mutane akan addini ba, bai ki su akan addini ba, shi da addini. Saboda haka shugaba kuma ɗaya ne daga cikin jama'a. Idan mutum yana dan Allah, mutum ne na Allah, masoyin Allah, mai kyawun halaye na gari, sai ka so shi. Idan mutum maƙiyin Allah ne, mai kyawaye na baji, sai ka nisanta da shi. Shi ne ki ba dole wai ma'ana kai gaba da shi ba, sai ka nisanta da shi. Saboda haka a taƙaice da abin da muke so mu ce shine tausayawa mutane da suke bin shugaba wani abu ne da yake hali ne da ya kamata ya kasance, hali ne wajibi, hali ne na tilas ga shugaba ya zama yana da shi. Idan al'umma tana son sa, ya tausaya mata. Mu sani kamar yadda Imam Zainal Abidin dan Imam da kakansa Imam Ali yake faɗa ne, in annasu sinfan, mutane kala biyu ne, imma akhul laka fi din aw nadhirul laka fil khalq. Ko dan uwanka a addini ko kuma wanda yake tsaranka ne a halitta. Ko dai zama addinin ku ɗaya, musulmi ne shi ma kai musulmi, ko kirista ne shi kai ma kirista, bai ne kai ma bai hude, ba majusi ne kai ma majusi.
Ko kuma ya zamanto ya tsaranka ne a halitta. Shi Kirista, kai Musulmi, amma mutum ne, kai ma mutum ne. Haka suka kasa duniya. Kuma da'iman Ahlul Bait suna farawa da matsalar insaniya, yan adamtaka. A jin kai da tausayi yan adamtaka suke kallo, ba addini ba. Mun ba da labarin Imam Alfashin da ya ga Kirista yana bara, tsoho, ya sa masa albashi daga Baitul Mal, yau al'ummar da take kasuwa faɗa. Sai da ya tsufa za ku bashi yana sauri yana aiki a nan. So da haka insaniya, mutuntaka shine farko a musulunci, sannan duba zuwa ga addini. Shi ake cewa ko duk mutum ka gani dan uwanka ne, ko halitta ko addini, ka'ida ce. So da haka kowanne kuma ka tausaya masa. Shi yasa ma mai Imam Ali yake cewa da Malik Ashtar da ya aika shi gonan Misar, me yake cewa da shi? Wa ashir qalbaka rahma lirra'iyya, ka sanya wa zuciyarka tausayi ga al'umma, wal mahabbata lahum, da soyayya gare su, wal lutfa bihim, da tausasa musu, wala takunanna alaihim sabu'an dariyan, kada ka zama zaki mai farauta, mai fyaucewa, mai damka a kansu. Taktanimu akaluhum, kana kan taktanimu ukulahum ko aklahum, kana neman damar samun cinye su. Burinka ka samu wata dukiya ta zo, wani bajet ya zo ka kwashe. Burinka wani aiki ya zo, an ba da aiki, ka ce a ba da cin hanci a aiki mara kyau. Za a aiki titi zai ci miliyan 5, ka ci a baka miliyan 2 na miliyan 3, sai a sa kayayyaki mara kyau. Kwana 10, kwana 5 ya fara fashewa. Abin da ya kamata an yi shi don ya shekara 80, ya shekara 50, ya shekara 40. Wannan wani rashin imani ne da rashin mutunci da rashin tausayin al'umma da rashin kishin al'umma da rashin kishin ma inda mutum yake rayuwa. Duk inda kake rayuwa ya lalace. Mota kamar ta hau titin ta gwaggwabje ta lalace, baka da kishin wannan. Wannan irin dabba ne. Me Imam Ali yake cewa da shi? Fa innahum sinfan, ka sani mutane kala biyu ne. Imma akhul laka fi din, ko dan uwanka addini, wa imma nadhirul laka fil hal, ko wanda yake tsaranka ne a halitta. Saboda haka yana da kyau musan abin nan. A muhimmancin ƙauna da soyayya tsakanin shugaba da masu al'ummarsa, wasu rayu da yawa sun zo suna nuna mana wannan muhimmanci. Wata ruwa tana cewa ra'asu siyasa istimalur rifq, ƙololuwar lamarin jagoranci, ƙololuwar lamarin hukuma shine amfani da tausasawa. A wata ruwaya Imam har ila yana cewa Imam Ali, samaratul akli mudaratun nas. Hankali, natija mai kyau da hankali zai bayar shine mai cakuduwa da mutane, soyayya da mutane, ku yi dariya. Kana shugaba, ku yi wasa, ku yi dariya da mutane. Nam wanda ya keta doka zai san ya keta doka, zai san kana da shida a wajen, zai san ka adali ne. Amma ha kawai personally za ku yi ta dariya kuna murna. A wata ruwaya, mudaratul rijal min afdalil a'mal, tafi da maza yana daga cikin mafi kyawun ayyuka. Idan an samu soyayya tsakanin shugaba da mutane, to alhamari zai kyau sosai. Imam Sadi na cewa man kana rafiqan fi amrihi nala ma yuriduhu minan nas. Shugaba ne, shugaban makaranta ne, ko ina kake, idan ka zama abokin mutane za ka samu abin da kake so daga mutane. Mutane su ji cewa kana son su, kana ƙaunar su, ka yadda da su, kuna abin nan. Man lam yalin liman dunahu lam yanal hajatahu. Wannan kuma wata ruwaya ce. Imam Ali yana sake cewa wanda bai tausasa na ƙasar shi ba, ba zai samu bukatarsa ba. Domin zai yi ya sa firgici, za su yi abu a gabansa don tsoro, yana tafiya sai su lalata. Ba mu da lokacin da za mu kawo wannan, amma a communist, a tarihin communist muna da kisoshi da yawa kan irin wannan. Da saboda tsoro suke, saboda haka sai su lalata an ba wani tsoro, komai sai rushe. Adrakun nasi li hajatihi dhul aql mutaraffiq, wanda yafi kowa samun biyan buƙata shine mai hankali Mai tausasawa. A wata ruwaya ma, bir rifqi tudrakul maqasid, da tausasa ake samun abin da ake so. Ar-rifqu yuyassiru si'ab wa yusahhilu shadidal asbab. Tausasawa tana sauƙaƙe abubuwa masu wahala, tana sahalawa ta sauƙaƙe sabuba masu tsanani. Abubuwan da suka kange aka samu sai su sauƙaƙe su. Ar-rifqu miftahun najah. Tausasawa shine makullin samun tsira. Manista amalar rifqa lana lahu shadid. Duk wanda ya amfani da tausasawa, abu mai tsanani zai sauƙaƙa masa gare shi. Saboda haka idan ka tausasa mutane, ka sauƙaƙa musu, kai musu rahama, suka san cewa wani shugaban mu rahama ne gare mu, sai zamanto suna ƙaunarka, sai su taimaka maka abin ya ci nasara. Amma idan ka zama mugu, suna ganin wani mugu ne, suna jin haushinka, shikenan aikin ma ba za su yi shi daidai ba. Shi yasa ma za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wa yana cewa innar rifka, wannan hadisi da yawa na Imam Ali suna da yawa kan wannan baki. Manzo rahama yana cewa innar rifka lam yuda ala shay'in la zanahu. Babu wani abu da za a sa wa tausasa sai ya ƙawata shi. A wata ruwaya Imam Sadi yana cewa in shi'ita an tukram falin, idan kana so ka samu daraja da kima da girma, ka tausasa, kai rahama. Wa in shi'ita an tuhan fahshan, idan kana so a wulaƙanta ka, ka kausasa, ka zo kana faɗa da mutane, sai a rena ka ma a wulaƙanta ka. Mu sani wannan abu yana da lada mai yawa, ba wai wasa ba ne, ba haka nan ne kawai ba. Babu wani abu da ba shi lada. So da haka akwai lada mai yawa ga wanda suke tausasa mutane. Ayoyin Kur'ani suna nan, ruwaye suna nan. Za mu kawo muku ruwaya ɗaya saboda lokaci. Inna Allaha rafiqun yu'ti thawaba wa yuhibbu kulla rafiq wa yu'ti ala rifqi ma la yuta ala on. Allah mai tausasawa ne, Allah yana son jama'a, Allah mai tausayi ne. Rafiq shine aboki, wato shi mai rahama ne ga kowa. Ba za mu fassara ta da kalmar aboki ba, saboda kalmar aboki tana da ma'ana ta ƙasa. Ma'ana Allah abokin kowa ne, ma'ana yana tare da kowa, ma'ana mai tausayin kowa ne, yana ba da lada, yana son kuma dukkan wani mai tausasawa, kuma yana ba da lada mai yawa kan tausasawa, ladan da baya bayarwa kan tsanantawa. On shine kokowa, fada, tsanantawa, kausasa, ko da yaushe fada. Allah baya son shugaba mai hikima shine wanda da tausasawa zai ci galaba ba da fada ba. Kada ka sake dan tsoronka mutane su yi aiki, ka sake ka bari su yi aiki don suna son ka, kai mai tausasawa ne. Na'am, azzalimi ya kamata ya aiki don yana tsoron idan ya keta haddi zaka keta shi, wannan shi ma a mahallinsa. Amma majority society ya zama don yana son ka ne zai baka haɗin kai. Amma in ka ciskuna shi, ka takura masa, sai ya watsar da kai a matsayinka na shugaba. Don nake cewa zan dakata haka nan, za mu ci gaba kaɗan. Duk da na so in yi zama ɗaya kan abin, amma wala Allah ba zai yi ba. Za mu ci gaba kaɗan bayan mun dawo. Allah ya sa mu dace kan wannan bayani da muke yi. Allah ya sa an amfana daga kaina da kuma ku baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.